Malam, da yake ka faro ta wannan siga, bari mu shiga mai dubiya zuwa ga ɗaya daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma. Ban sani ba ko ayin tana cikin suratul Safat, inda Allah subhanahu wata'ala ke cewa wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum.
Na'am. Maqamin. Na'am, na'am.
Malam, ba wani ɗaya daga cikin mu face yana da matsayi ko daraja wadda take sananniya.
Na'am.
To gaskiya zan fara da mu malam da ku malamai ne.
Na'am, ai kana ciki malam.
Eh, to kafin mu shiga ga sauran al'umma, ba maki ma'aunin malamai din ya zama shine ma'aunin sauran al'umma gabaki ɗaya.
Na'am, na'am. Al'umma, haka, haka.
Malam, ba sani ba ko wasu ba sa la'akari da me waye kai.
Na'am.
Akwai wani bidiyo, wani karatu da Malam Aminu Daurawa ya yi a Kano, daga Kano, ya ce shi fa iya daɗe wanda yana karatu.
Na'am. Na'am, na'am. Daga Kano, na'am. Na'am.
Ya ga hadisi annabi ya ce marar aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadi, haka dai har zuwa ƙarshen hadisi.
Munkaran falyughayyir. Na'am. Na'am. Hadisin Imam Muslim ko?
Sai ce bai ga yau to shi waje bai gane ma'anar hadisin ba, sai da aka bashi shugabancin Hizba.
Na'am. Ma'ana Allahu akbar.
Sai ya gano ashe abubuwa da annabi ya ce kar ya yawwa.
Yana da demarcation. Yawwa.
To wannan yanzu malam sai muga wani lokaci sai ka kaman ku malamai mai ba kwa tantance eh daidai, ba kwa tsaya daidai inda aka tsaya ku, kuma malami bai gane ga iyakan level din shi.
Na'am. Tsayawa. Inda aka tsaida mu. Na'am. Na'am, na'am, na'am.
Eh, to ban sani ba malam, ya kake kallon abu?
To shi misali mu koma kan ayan da farko.
Na'am.
Kuma alhamdulillah wannan ayan idan mun kalle ma'ananta, su malaman tafsiri suna da wani ka'ida wadda sun haɗu da malaman usulu a ciki.
Na'am.
Suna cewa al'ibratu bi umumin lafzi la bi hususus sabab. Wai abin da suke nufi shi ayan Qur'ani in za a kalle ta, to duk abin da ta ammame na ma'ana ya shiga ƙarƙashin awan ayan, ba wai kan mene Allah ya saukar da ayan ba.
Na'am.
Saboda shi ayan in mun kalle shi, malam da ya ce yana cikin suratul Safa, malaman tafsiri abin da suke faɗa, tana daga cikin ayoyi da ake ce mata samawiyya. Aya samawiyya shine misali ayan da aka saukar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin shi ba yana Makka ba kuma shi ba yana Madina ba, a lokacin da ya Isra'i da Mi'raji. Yadda suke faɗan su malaman tafsiri lokacin da yake ce ma Jibrilu cewan akwai ruwa da aka roto daga Imam Qatada dangane da wannan ma'ana, wanda yake cewa ya ce ma Jibrilu cewan ya zaka barna a wannan waje, sai yake cewa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Wasu kuma malamai suka ce a ayan tan sauka ne an yi magana da manzo Allah ne a halin Isra'i, amma raddan lil kuffar Makka, ai makafiran Makka raddi, ma'ana har in kuna ganin ku bautan da kuke ma Allah wata tsiya ce, to ai mala'ikun Allah ma shi yasa ai zaka ji daga baya za su ce ai wa nahnu safu, mu muna nan inda Allah ya tsaye da mu, to ma'ana ku ya ba za ku tsaya inda Allah ya tsaye da ku ba. To wannan ma'anan ayan shine malami a matsayinsa na malami, mai mulki a matsayinsa na mai mulki, ɗan siyasa a matsayinsa na ɗan siyasa, ma'aikacin gwamnati a matsayin shi na ma'aikacin gwamnati, talakawa ma irinmu a matsayinmu na talakawa. Shi yasa a wannan ma'anan malam za ga cewa malaman fiqh suna da wani ƙa'ida na alkafa'atu fil nikah. Alkafa'atu fil nikah sharadi ne wanda sashin malaman musulunci ma suna gani in ba a samu kafa'a ba, to akwai yiwuwan ma auren a warware shi.
To.
Saboda wannan ayan da malai ɗauko na faɗin Allah, me yasa yanzu taƙadiran kamar yadda na kawo misali, sai yanzu kawai sai na tashi takanas ta Kano sai na je Abuja na ce ina son in auri 'yar Buhari.
Eh.
To ni wane ne? Kaga ban tsaya inda Allah ya tsaye da ni. Saboda wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum.
Eh.
Amma yanzu akar maka Allah kaman yanzu a ce dan gwamna kaza ko dan famanin sakatare kaza shine ya zo yake neman auren yar Buhari, mai girma shugaban kasa Buhari, kaga akwai cancanta a nan.
Akwai cancanta da Eh.
Saboda akwai kafa'a. Sannan misali kaman muƙaddarta mutumin da shi dai ba gidansu ba gidan karatu ba ne, gidansu ba gidan ilimi ba ne, kakanninsu ba ilimi, kuma shi bai zauna yayi karatun ba, kawai yana yawonsa ne a gari, kawai sai ya tashi ya je ya duba gidan wani manya-manyan malamai da muke da su a Najeriya, sai ya ce ya zo neman auren yar ɗaya daga cikinsu. Ina fata mala ya fahimce. To kaga shi ma nan ba bai tsaya inda Allah ya tsaye da shi ba. Nawa ma minna illa lahu maqamun ma'lum.
To yanzu ko
To amma nan fa malam, za a ce in fa yana da kuɗi gaskiya fa ba za a abu kaza ba za, tunda yanzu bayan da malam kake so ka fita a nan, masu kallo saura su ce a'a, tun inda yana da kuɗi ba matsala, zai zo za a bashi, ka gane? Ba za a ce dan bai yi karatu daidai da karatun gidan su yarinyan ba za a bashi yarinya ba.
Tuba,
Sai dai abin da malam yake so ya nuna, kamata ya yi tunda gidan ilimi ne, zaman to ko da kana da wata albarka taka za ka zo ka nemi zira a gidan, ya zama kai ma kana da fahimta ga addini. Saboda yawan haka auri mace ko boko ta yi rinjaye boko haka yi miji, saboda su mata renuwa gare su.
Haka.
In ta ɗaran maka ga wani abu, to in ba Allah ya taimake ba ta dinge ma gori akan da ta fifi.
Gaskiya Gaskiya ne, gaskiya ne malam.
To amma kana daidai kake fa.
Har shi ma akan maganan ma yanzu kallon da jama'a suke ma kuɗin, ai shi ma insha Allah za mu zo in lokaci ya ba dama za mu zo kan a karamu kallah.
Zo kan kuɗin. To shi Na.